إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mu gode maka da ka dawo da mu wannan karatu mai albarka, karatu na sanin matsayin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi darasi na 117, darasi na farko a wannan littafi bacin an dawo daga hutun azumi. Yau 1 ga watan Zulqa'ada, watan 11, bayan shekarar ta 46, bacin 101, yau 29 ga watan 4, watan April, shekara 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 341. Mun tsaya a shafi na 339, 339. To 340 babu komai. 341 shine inda ya sanya albabu thalith, babi na uku, fi martabati sunna fi tashri' Islami, wanda yake magana akan matsayi da mataki na sunna a cikin shari'ar musulunci. Wa fi thalathatu fusul, a cikin wannan babi na uku na ƙarshe, shi na ƙarshe, mun zo ƙarshen littafin. Insha Allah za mu fara da littafin da za mu ɗora bayan sa. A cikin sa akwai fasali ɗaya ɗaya har guda uku. Yace al-faslul awwal, fasali na farko, fi martabati sunna ma al-kitab, wato ma al-Qur'an, bayani game da matsayin sunna tare da al-Qur'ani. Shin sunna tare take da al-Qur'ani, matsayinsu ɗaya, ko kuma matsayi shari'a ta bayar? Alfaslu sani, fasali na biyu, kafa ishtamala alqur'anu ala sunna, bayani ta yadda alqur'ani ya ƙunshi abubuwa na sunna, wato bayani na shari'a na hukunce-hukunce wanda sunna ta tabbatar, sannan qur'ani shine asali, daman wannan batutuwa a kansu. Alfaslu thalith, fasali na uku a wannan babi, fi naskhi sunnati bil qur'ani wal qur'ani bis sunna, bayani game da annaskh. Annaskh shine goge hukunci, hukunci ya zo a makare sannan sai ya goge hukuncin da ya rigaye shi. Wato kamar farkon musulunci an halatta wani abu, sai kuma a ƙarshen musulunci na rayuwar ma'aikin sallam sai hukunci ya zo sai ya goge hukuncin da ya rigaye shi. Wannan shine annaskh. To bayani game da naskhi sunna bil qur'an, cewa qur'ani yana goge hukunci na sunna, sannan wal qur'anu bis sunna, sannan sunna ma tana goge hukunci na alqur'ani. Za mu ji sabanin malamai a ciki da kuma kauli mafi inganci insha Allah. Wannan babi da muka ɗauka akwai raddi ga ƙungiyoyi manya-manya, daga ciki akwai ‘yan ƙalaƙato masu da'awar ƙur'aniyun, kuma raddi ne har ila yau da khawarijawa wanda ba sa yarda da sunna sai dai alƙur'ani kawai. To a shafi na 342 babu komai, sai shafi na 343 shine a kansa za mu tashi. Ni kuma a littafi na shafi na 561. Malam ya ce al-faslul awwal, fasli na farko, fi martabati sunna ma al-kitab, bayani game da martaba da matsayi da mataki na sunna tare da alqur'ani. Malam ya ce anzalallahu alqur'ana ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam hudan lil muttaqin. Allah ya saukar da alqur'ani ga manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hudan, dan ya zama shari'a, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Alqur'ani hudan ne lil muttaqin, shari'a ce ga masu tsoron Allah. Bi ma'ana duk wanda ba shi da tsoron Allah, ba shi takawa, Qur'ani ba zai shirar da shi ba. Ashe duk wanda ya ga ya karanta alqur'ani ya shirya, goda Allah, shi mai tsoron Allah ne. Allah ka ba mu wannan tsoron Allah. Wa dasturan lil muslimin, kuma dastur ne. Mai dastur? Madogara wajen kallon hukunce hukunce. Suka ce constitution, wato tsari na rayuwa, tsari na harkar addini da rayuwa shine dastur, madogara wanda mutum zai dinga komawa yana dubawa me aka ce, me aka ce ayi, me aka ce kada ayi. Lil musulmi, daga musulmi. Bi ma'ana alqur'ani shine rayuwa, ya hada rayuwa ta duniya, ya hada da rayuwar lahira. In babu qur'ani babu rayuwa duniya, babu rayuwa a lahira. Wa shifa'an li suduril ladina arada Allahu lahum ash-shifa. Shifa'an Waraka ce Alqur'ani ga zukatan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi ya ba su wannan waraka. Bi ma'ana, akwai wanda zai karanta Alqur'ani da niyyar ya samu waraka, amma sai Allah ya hana shi, ya ta karanta bai warke. Yadda za ka ga wasu na amfani da Alqur'ani wajen cire aljanu, a ta yi shekara shekaru ana cire mata aljanu su ƙi, ko ana cire masa aljanu. Wata ran ma yana yi, shi ma su ma aljanun suna yi. A yi wa aljani ruƙuya, shi ma ya musu ruƙuya, sai ka rasa wane ne mai shi. To Allah, mun gode maka da wannan yanayi, aljanun suka ragu, sai na daɗe ban ji labarin su. Ko da ke ta yi bana hulɗa da masu aljanun ne, Allah ka raba mu da su, saboda ba babban bala'i illa a ce matarka tana da aljani, tana da aljani. Kai yaƙi ya kama ka, yaƙin duniya na uku, ko duniya ba yaƙin duniya na uku ba, kai yaƙi ya kama ka, saboda kana da mugu. Ka san ko da ka je neman aure ne aka ce akwai wani alayan ku yana zuwa, ya kake gani? Tarko za ka samu, ka sai 'yan sanda suna tare hanya. To wannan sai kasance wani aljini ne wanda baka da iko, sai Allah kawai. Sannan abin zai iya kama ta anytime, kana cikin bacci, baka gari, ka dawo, kaga abin damuwa ne, abin a taɓa zuciyarka. To kana buƙatar ka riƙe ayoyin Alƙur'ani da ikhlasi. Allah ka mana maganin wannan musiba. Alƙur'ani shifa'an ne, waraka ce, li sudurin ladina arada Allahu lahum shifa, ga zukatan da Allah ya nufaci zuciyarsu ta samu wannan waraka. Allah ka ba mu waraka. Wa nibrasan liman arada Allahu lahum al-falaha wad-diya, kuma nibrasan misbahan, fitila ce ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufaci su samu rabauta da kuma samun haske a duniya. Allah ka ba mu duniya da lahira. Wa huwa mustamilun, wato Alqur'ani kenan, ala anwa'in min al-aghrad allati ba'atha Allah min ajliha ar-rusul. Qur'ani ya ƙunshi wasu manufofi, komai akwai manufa. To manufofin nan, allati ba'atha Allah min ajliha ar-rusul, dalilin da yasa Allah ya aiko da manzanni, akwai dalili: a imani da Allah, a bautawa Allah, a samu aljanna, a tsaita daga fushin Ubangiji. Duk wannan aghrab ne. To Qur'ani ya ƙunshi wannan. Fa fihi at-tashri'u wal adabu wat targhib wat tarhib wal qisas wat tauhid. A cikin Alqur'ani akwai at-tashri', tsari na shari'a: kai kaza, kada kai kaza, in kai kaza ga hukunci na kaza, in kai kaza halal ne, in kai kaza haram ne, in kai kaza mustahabi ne, in kai kaza mandubi ne, mubahi ne, in kai kaza abin ƙi ne, in kai kaza za a maka ta'ziri ko a maka haddi. Wannan shine shari'a. Wal adab, da ladubba wanda suke da alaka da tarbiyya. Al adab sun hada mutum ayyukan da mutum zai yi ya taimaka wa kansa ko cuci kansa. Al'adab sun hada da abin da mutum zai yi ya cuci mutane ko ya amfane su. Nan mutane sun hada da iyayensa, sun hada da iyalansa, da 'ya'yansa, da makwabta, mu'amalar da zai musu. Wat targhib, da kwadaitarwa, abin da za a raggaba ka, mutum ba shi da nishadi, a masa allura, a masa injection, ya samu ƙarfi, ƙarfin zuciya da ƙarfin energy, ya tashi aikin alkhairi don ya samu aljanna. Wat tarhib, da abin ba da tsoro, idan mutum ya kaza ga makomarsa, in kai kaza ga inda za a faɗa. Da kuma alqasas. Alqasas a nan bi ma'ana wato kissoshi da labarai, labaran annaba tun daga Adam alaihi salam zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan a ɗauki ibra wa durus wa mau'iza, da wa'azuzzuka da darussuka, lessons that we learn, za mu koya daga cikin wannan kissoshi. Tasliya ce, kwantar da hankali a zukatan ma'aiki farko da kuma zukatan muminai da mu da muka zo baya. Ɗaya annabuwa na ma ga abin da ya fuskanci, ga abin da jama'a suka yi masa, to ballantana kai. Annabuwa ne ma ya tsallake kaza, an masa kaza. To dan al'umma ka sai maka ba wani abu ba a kanka aka fara ba. Wat tauhid, da kuma kadaita Allah, wanda shine asasu kulli shay, shine ginshiki na komai, wanda babu addini in babu tauhidi. Yasa duk wani annabi in ya zo zai fara kiran me?
La ilaha illallah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Wannan shine asasi. To malam ya kawo shi da ƙarshe ba dan shine mara kima ba, a'a, kawai malam ya sako ne a ga wani me yake a cikin Alqur'ani. Alqur'anin nan wa huwa maqtu'un bi sihhatihi ijmalan wa tafsilan. Qur'ani an yanke hukunci gidigal, lallai ingantacce ne, ba magana ta biyu, magana ɗaya. Ijmalan a dunkule, wa tafsilan da kuma filla filla, bi ma'ana inda Qur'ani ya dunkule maganarsa da kuma inda ya fayyace filla filla, abin nan ya inganta, babu kauli na biyu. Ko kuma mutum ya imani da Alqur'ani ba tare da ka fayyace kuma ba, Qur'ani magana ce ɗaya, ingantacce daga wajen Allah. Ko kuma kai bayani Qur'ani abin da yasa ya zama daga wajen Allah yake ingantacce saboda kaza da kaza da kaza da kaza, kai bayani, kai tafsiri. Faman shakka fi ayatin aw kalimatin aw harfin min hurufi lam yakun musliman. Duk wanda ya shakka, wannan shine babban ƙalubale. Wanda suke wasa da lafazuzzuka na addini, suke wasa da aƙidu kala-kala, suna ganin suna da hankali da fahimta ko da ilimin da za su faɗa abin da suka ga dama a addinin Allah. To faman shakka fi ayatin, duk wanda ya shakka a cikin ayat ta Alqur'ani, yana ganin yana tantama, ayan nan daga Allah take, ayan nan ko dai sahabbai ne suka sanya ta. To duk wanda ya irin wannan shakkar, aw kalimatin, ko wata kalima bai yadda da ita ba, aw harf, ko wani harafi, min hurufi, daga cikin harafin Alqur'ani, lam yakun musliman, wannan ba musulmi ba ne. To wane ne musulmi? Mai mika wuya. Zaka mika wuya cewa la ilaha illallah, zaka mika wuya cewa Muhammadur rasulullah, zaka mika wuya cikacin addinin musulunci guda biyar, mika wuya rukunin imani guda shida, zaka mika wuya rukunin ihsani, mika wuya da Alqur'ani ɗungurungun, babu cewa Qur'ani rabinsa ya inganta, rabinsa bai inganta ba. To idan kai imani da rukunin imani, rukunan musulunci da ihsani, amma Qur'ani a nan kake tantama, to kai ba musulmi ba ne. Mana ya ce wa ahammu ma ya'ni bihi al-alim al-mutafaqqih, ya ce babban abin da yake da alaka ya kamata malami al-mutafaqqih mai fiqihu ya kula da shi ko ya damu da shi fi dinillah, a cikin addinin Allah, an ya ta'arrafa ila ahkamillah fi kitabi, mutum ya san hukunce hukuncen Allah fi kitabi, a cikin littafin Allah, wa ma shara'ahu Allah li ibadihi, da kuma abin da Allah shar'anta wa bayinsa, min nazmin, na daga tsare-tsare, wa qawanin, da kuma dokoki. Ma ne sake cewa laqad talaqahu almuslimuna an rasulillah, hakika musulmi sun karɓa Alqur'ani ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Musulmi sun karɓi Qur'ani daga wajen wa? Ma'aiki an san, babu tantama, babu shakka, mushafahatan, baki da baki, shi wahayi aka yi masa, sannan ya ganta Alqur'ani baki da baki a wajen mala'ika Jibrilu alaihi salam, sannan ya ba da Qur'ani baki da baki ga sahabbansa fi asrin sahaba, a zamanin sahabbai, naqalan, aka naƙalto shi, mutawatiran, naƙaltowa ta jama'u masu ɗimbin yawa daga jama'u masu ɗimbin yawa zuwa jama'u masu ɗimbin yawa, shine mutawatir. Adadin da yawansu ya fi ƙarfin ka ce za su iya haɗuwa akan ƙarya, ko da an ba wasu cin hanci, wasu ba su karɓi cin hancin ba, amma duk wannan jama'u su haɗu sai da Alƙur'ani. Fil usur taliya, a zamanukan da suka biyo zamanin sahabbai, wato zamanin tabi'awa da zamanin tabi'in da tabi'in tabi'in da wanda suka zo bayan su har aka zo zamanin mu, za a ga mu ma haka ne. Sai ga malami yana da tsangaya, ɗalibansa 50, Allah aƙalla 30 sun haddace. In a birni ne kuma yana da ɗalibai 50, sai biyar su haddace, 45 suna ina? Sun shiga birni, wani sun tafi Wankau, wani suna Sabon Gari, Allah shi su, wani sa su kare suna garin Bamba. Wannan musibar karatu a birni kenan. Amma a tafi can daji mana a ta karatu yadda mutane suke, to sai ka ga waɗanda suka haddace Qur'ani a cikin tsangayan malami guda 30.
Kowanne zai samu makarantarsa a bashi ɗalibai guda 40 ko 30, ya ba su kwayan su haddace daga ciki 20. Kalle yawan jama'a, kuma tsangaya nawa gare mu? Da yanzu an yi ihsa'iyya, an yi bincike, an gane cewa duk Afirka babu garin da ya fi Nigeria yawan mahaddata Alƙur'ani da yawan masu karatun Alƙur'ani. Da mu ne the mother of Africa, mu ne uwar Afirka, mun fi kowa yawa, mun fi kowa musulmi. Alhamdulillah, wala fakara, ba alfahari ba. Duk da cewa muna da 'yan boko masu ɗimbin yawa, wani bismillah bai iya balantana fatiha. To amma muna da masu hadda Qur'ani, sai kai mamaki, kai ka ce kowa mahaddaci ne. Mu abin da ke burge ni, irin wannan gwanayen da suke musabaƙan nan, irin wannan gwanayen da suke tilawa a masallatai, a sa a social media, kowanne ƙoƙari ke ɗansa sai ya haddace duk ƴaƴansu. Kuma kowanne ya haddace Qur'ani zai so nasa ya haddace. Wani sauyi aka samu juyin juya hali kan yanzu an samu waɗanda ma ba su haddace ba suna dage sai ƴaƴan sun haddace. Alkhairi kan alkhairi. Ko da za a yi tallan, a yi tallan. Ko da za a irin show class ɗin nan ne, a duba abubuwa a hanga a gani a yi, amma an haddace Alƙur'ani. Maganin a ce ana raba mahaddacin Alƙur'ani, musiba kan musiba. Mana ya ce wale rasuli muhimmatun ukhra. Bayan Annabi sallam ya koya mana Alqur'ani mushafahatan, baki da baki, muka ɗauki wannan Alqur'ani, to sallam ya da wata muhimma, wani mission, wani assignment na daban, ghairu tablighi kitabillahi ila nas, banda sada Alqur'ani zuwa ga mutane, wato banda koya musu Alqur'ani mushafahatan, baki da baki, ya koya musu ta'wizi, ya koya musu basmala. Ina gani fankan nan kwa ya kunna, kada a kunna fankan nan, kada jinin wani ya hau. A kunna fankar, ga zafi ga afuwan, a sha air condition. Wani zamani da aka yi yayin ɗauke wuta, dole mazaje sai su fito, ana kawowa ta ce na gwaje za mu je mu sha fanka. Wallahu musta'an. To Allah sa wutar ta gyaru. Fa kama ake sallam, banda koyar da Alqur'ani, yana da wani aiki na daban bayan koya mana Qur'ani harafi bayan harafi, kalma bayan kalma, aya bayan aya, sura bayan sura, yana da wani aiki mai girma. Menene shi? Ko tabyinu hadal kitab, shine bayyana mana sirrin da yake cikin wannan littafi, me wannan littafi ya kunsa, wa sharhu ayati, da sharhi game da ayoyinsa, ai mana bayani me suke nufi, me Allah yake nufi, me ake so mu aikata, me ake so mu yi. Wa tafsilul mujmal. Al mujmal shine abin da zo a dunkule ba ai bayanin sa ba, sai amma ya sallan ya fassala shi, ya musu filla filla, ya fede shi a gane me ake nufi. Min ahkamihi, daga cikin hukunce hukuncensa. Wa bayanu ma anzalahu Allah fi kitabi, da ko bayanin ne Allah ya saukar a cikin littafinsa, min qawaid ammatin, na daga ka'idoji wanda suka hada al'umma gabaki ɗaya, ko doka ce ta gabaki ɗaya, aw ahkamin mujmala, ko hukunce hukunce suka zo a taƙaice, wato a dunkule ba a fassala su ba, aw ghairi zalika, wa makamancin haka. Ashe aikin ma'aikin sallan guda biyu ne: bayan ba mu Alqur'ani, sai ko bayani mai Qur'ani ya kunsa. Wannan abin shine abin da waɗanda ba su da sunna ba, ba su san wannan bayanin ba, ko suka yi inkari ƙarfi da yaji. Wanda yanzu sai ka kalle su masu da'awar Qur'aniyun, shi kansa ya tara jama'a yana bayani, sai ka ce wani bayani yake, yana bayani yana kumfan baki, ƙoƙari yake tabbatar maka babu sunna. To sai mu tambaye shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kanta da Alqur'ani, shiru yayi kawai, yi shiru, ba za a tattauna da sahabbai akan Qur'ani ba? Ba wani bayani da a ce an yi kaza game da wannan sura, wannan aya, hukuncin da yake ciki, kawai sai a karanta ya tashi tafi sa, ku kuma kun kasa tashi ku tafi ku. Kar ka tashi ka zauna kana yi mutane bayani game da Qur'ani, wa ya ga maka wannan bayanin da kake shi daidai? Kuma ya ga maka wannan bayanin da kake Annabi yayi ko bai ba? To ashe san zuciya ne in ka halatta wa kanka, min babi aula an sallam ya yi wa sahabbai haka. To in ko zaka tabbatar Annabi sallam ya yi wa sahabbai haka, to lallai dole ka riƙi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mana cewa min huna kana almuslimuna fi hajatin ila ma'rifati bayan rasulillah. Daga nan ne fa lalle musulmi fi hajatin, ta cikin buƙata, ila ma'rifati bayan rasul, su san bayanin Allah sallam game da alqur'ani. Me annabi sallam ya faɗa game da alqur'ani? Me kaza, me ake nufi da kaza? Ma'a hajatin ila ma'rifati kitabillah, ta da buƙatuwar su wajen sanin ma me littafin Allah, me ma alqur'ani. Mana ce wala yumkin an yufhama alqur'anu ala haqiqati, ba zai taɓa yiwa ba mutum ya fahimci alqur'ani a bisa haƙiƙarsa. Wa an yu'lama murad Allah, sannan wa an yu'lama murad Allah, ba za a taɓa sanin me Allah yake nufi ba, min kathirin min ayatil ahkam, daga cikin ayoyi da yawa na hukunce hukunce a sallah, ba da zakka, azumi, aikin haji, hukunce hukuncen zamantakewa na iyali, sanin Allah, aikin da za ka yi ka samu shiga aljanna, aikin da mutum zai ya fada wuta. Mutum na buƙatar bayani, a masa bayani. Illa bir ruju, sai mun koma ba dole sai mun koma gaba ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah. To shine dan sako. Idan ya kasance zan iya maka text, na ko muka wasiƙa, sannan ka tambaye ni wai me kake nufi da wannan layin ne, wannan sentence din magana da kake nufi? Ba zai yi ba, zai yi a tambaya. Yanzu ban da rashin hankali da toshewar basira, a ce alƙur'ani sura 114 a sauko da su a cikin shekara 23, a ce ba wanda zai ce bai gane wani waje ba, ba wani sahabin da ce ya rasulullah in bayani ne ake nufi da wannan, babu, duk sun gane. A dole a samu wani ce bai gane ba. To wannan bayanin da annabi zai shine mai sunna. Su kuma yan ƙalaƙato sun ce ba su. Yanzu in ka samu ɗan ƙalaƙato, ka sa masa takarda a bayansa A, wannan ƙalaƙato A kenan, wannan ƙalaƙato B. Sai karanta alƙur'ani, sai tafsiri, sai ka ji bambanci tsakanin tafsirin wani da tafsirin wani. Idan ka ƙaro C, D, E har Z, kai ka ƙara dubu miliyan, sai ka ji bambanci wani tafsiri. Saboda me? Molanka fahimtar su shi. To ashe ba abin da yake standard tabbatacce. Shi ko musulunci tabbatacce ne. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, laysa fihi i'wijaj, babu karkace a cikin alqur'ani, babu abin da zai shallake maka hankali kai mumini. To idan ku ya kasance qur'ani babu irin wannan, to ashe akwai wani tsari da aka koya mana yadda za mu gane qur'an nan ga yadda yake. A sallam ya koya sahabbai, sun tambaye shi masail, ya fassara, inda suka gane suka yi shiru, suka fahimta, aka tafi haka, suka gaya wa na bayan su. Sai malamai suka kasa alqur'ani gida biyu, akwai al-muhkam da kuma mutashabih. Al-muhkam shine wanda gidagan da kaji ka gane, aqimu salata wa atu zakat, wannan muhkam. In ce maka aqimu salata, ku da sallah, sai zo ce maka irin sallar mutanen Indiya, kayan sallar musulmi, sallar musulmi. Wa atu zakka, ku ba da zakka, sai tafi lafazin zakka a lugha, tsaftace zuciya ko tsaftace tufafi, ba magana ba da kuɗi ba. Hasan ba za a yi wannan zato ba. To da akwai abin da standard na shari'a da ya bayani game da wannan. To in ko da akwai shi, to lallai dole muna buƙatar sunna, fi ahwaj wa amass haja ila sunna, muna buƙatar sunna daga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yasa wani yake cewa illa bi ruju ila rasulillah, dole sai mun kuma ga ma'aikin sallallahu allazi anzalallahu alaihi kitaba, wanda Allah ke so kuma da wannan littafi alqur'ani, li yubayyana lin-nasi, dan ya bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim min rabbihim, abin da aka sako musu daga wajen Ubangiji. Dole ne. Me yasa ake mana karatu aji muke tambaya? Malami ya lacca, ya lacca, ya koyar da koyar, akwai mai tambaya daga na gano ba gane ba. Sai qur'ani kadai sahabbai sun gane komai da komai? Bai taɓa yiwa ba. A dai kasance da ka je a koya maka abubuwa na sciences, na arts, dole za a yi koyar, kana da tambaya, wani ya tambaya, inda za ka ɗauka dole akwai abin da malam ya explanation. Wannan explanation da malam ya yi shi zai a wani yare, a wani subject, a wani ilimi, amma banda alkur'ani shi da kadai ba za a bayani. Sai ku ce ku ba ku yarda da wani bayani ba, sai dai bayaninka Ko bayaninku. Kaga irin wannan bayanin naku da kuke faɗa shine yake hallaka jama'a, yake sa suke faɗawa cikin wato kuza'balat, shirme. Wannan sola ce ko wace ce? Ko a rage fitilun ko? Inda akwai AC sai a rage. Tayyib. Malam yake cewa wa min huna, daga nan, ittafaqa almuslimuna qadiman wa hadithan. A wannan bagire musulmi suka hada ra'ayi, suka yi gamayyar ra'ayi, suka haɗu, musulmin da da na yanzu. Yace illa man sadda min ba'd at-tawa'if al-munharifa, sai dai wa'insu da suka yi shuzuzi. Mai shuzuzi shine suka kauce, suka bauɗe daga cikin wasu ƙungiyoyi karkatattu, ala anna sunnat rasul sallam min qawlin aw amalin aw taqririn ta min masadir at-tashri' al-islami, cewa mutanen musulmi sun haɗu na farko da na yanzu dukkaninsu, banda wanda suka kauce. Akan me sun haɗu? Akan me? Anna sunna, cewa sunna ta annabi sallam ita ce na daga maganganunsa, maganarsa ya ce kamar me? Innamal a'malu binniyat, buniyal islamu ala khams. Wannan maganar sai za su zo ce wannan ita ce sunna. Aw amal, ko aiki. Na ga sallah idan yana sallah yana ɗaura hannun damarsa akan hagu sallah. Na sallah idan zai miƙe sallah yana zama ɗan lokaci kale sannan ya miƙe. Na ga sallam a ranar Arfa ya ɗaga hannunsa har sai da aka ga farin hammatarsa a sallah. Sallam yana sujuda yana buɗe hannunsa ana ganin farin hammatarsa saboda buɗewa, sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayani game da aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Au taqrir, ko kuma tabbatarwa, ai wani abu ga ma'aikin sallam da tabbatar yayi ko ya nuna abin bai daidai ba. A sallam wata aka masa naman damo, ba guza ba, akwai mace tsakanin guza da damo, wanda ya san su ya san guza ta fi damo girma. Sallam aka kawo masa damo gashashe, bai ci ba, ko bai ɓata rai ba, ko bai taɓa ya ce ka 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 irin abin da mutanen musu. Sai mutum ya ɓata maka, ya hana ka ci, kuma shi bai ci ba. Mugunta kan mugunta. Amma in baka so, kar ka nuna a fuskarka, kada ka nuna ƙyanƙyami, kai dai kada ka ci, kar ka aibanta. Sallan baya zagin abinci, baya aibanta sa sallan. In zai ci ya ci, in bai ci ba shi simple. Shi kenan Khalid bin Walid ya ce, ah ya Rasulullah, haramun ne, ba kyau a ci. Yace shi dai ya ce zuciyarsa ba ta so. Sannan mutanen garin su ba sa ci. Dama wanda ke cin naman damo wane ne? Mafarauci ne. Zai je bayan gari yana neman zomo, bai samu zomo ba, zai samu kanin zomo. Waye kanin zomo? Damo. An yi ba yi ba dai, tunda zomon ya fi nama. To haka mafarauci, kada a dawo gida ba komai. Khalid bin Walid kawai ya tsoma mai bismillah ci. Kaga an ci damo a gabansa bai hana ba, ya halatta a ci damo. Masha Allah. Sannan wata baiwa Allah ta zo, wane ne yake mana taba wannan wutan nan ne? Wata baiwa Allah ta zo ce, ya Rasulullah, wahabtuka nafsi, na baka kaina. A sallama yadda kai kansa ya kalle ta daga sama har ƙasa ya sunkuyar da. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, in baka yi ba ni guri, in baka so ina so. Malamai suka ce ya halatta a gaban mace in ta gabatar da santa ga wani mutumin bai karɓa ba, kai ka ce kana so. Ya ce kana da sadaki? Wata ruwaya da me za ka bata na sadaki? Ya ce ba shi da komai. Sallam ya ce je ka nemo. Ta je nemo, ya ce ya Rasulullah ban san ce walau khatamin min hadid, ko da bakin ƙarfe. Duk wannan hadisi ya tabbatar da mai taqrir, tabbatarwa ga mai sallam. Ma ce hiya min masadir at-tashri' al-islami. Duk wannan bayan da malai don kulo su daga madogara na shari'a na musulunci. Alladhi la ghinan Likulli mutasharri'in an ar-ruju' ilayha, wanda duk wani wanda yake son tabbatar da shari'a baya samun wadatuwa ga barin wa'annan abubuwa, dole sai ya koma zuwa gare su. Fi ma'rifatil halal wal haram, wajen sanin mai halal mai haram. Ba za ka ce kawai ka riƙe Qur'ani ba za ka san halal da haram, dole sai ka hada sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma ya ce qad dhakarna fil fusul as-sabiqati, ya ce mun ambata a cikin fasalluka da suka gabata, ma yadullu ala hadha fi kitabillahi wa qawli rasul, na daga ayoyi da suke tabbatar da wannan batu da kuma hadisan ma'aikin sallam suke tabbatar da wannan bayani. Gada annan ladhi nuridu bahthahu al'an, sai dai fa abin da muke so mu bincike a kansa a yanzu, ko makanatu sunna bin nisbati lil kitab, shine matsayin sunna game da alqur'ani, ko me matsayin sunna tare da alqur'ani, ko me matsayin sunna a cikin alqur'ani. Hal hiya ma'ahu, shin sunna ta take da alqur'ani ala istiwa'in wahid, a matsayi ɗaya, a level ɗaya, a mataki ɗaya, kamar ga matattakala ɗaya a ce duk suna matakala ta ɗaya, ko akwai matattakala ta ɗaya da ta biyu, ɗaya na ta ɗaya, ɗaya na ta biyu, ko ɗaya na sama ɗaya na ƙasa? Am hiya mutaakhiratun anhu, ko kuma sunna tana ƙasa da alqur'ani, qur'ani na gaban, qur'ani shine farko, sunna a baya, fil martabati, a martaba. To a wannan abu malam zai mana bincike a wannan sata take da za mu ɗauka insha Allah. Mana ce mimma la raiba fihi, daga cikin abin da babu shakka a cikin sa, anna matan alqur'ani, cewa matanin alqur'ani, matani wato nassin text ɗin alqur'anin kansa, qat'iyyus subut, tabbatuwarsa daga wajen Allah yake ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga ma'aikin sallam, ya koya sahabbai dubbai dubbai, sai koya tabi'awa dubbai dubbai, daga dubbai dubbai daga dubbai har ya zo wajen mu. Qat'iyyus subut, magana ce ɗaya gidigal, babu ta biyu, cewa Qur'ani ya tabbata akwai shi. Yadda ko mahaukaci ya san akwai rana, ko mahaukaci, ni da tunda nake ban taɓa ganin mahaukaci ana tsakiyar rana ba ya kwanta a cikin rana, sai ya sami inuwa. Na taɓa gaya muku cewa na bi wannan Audu Bako Secretariat, na wani murgujejen mahaukaci ya zo ya samu inuwa gindin bishiya, ya yi matashi da dutse. Na ce ashe haukan ma gida gida ne. Da ba suka ce aljununu fununu, haukan ma hawa hawa ne. Ba sai ka ɗauko bulo ka haukan kwalta ba, ga motoci suna ka tsaya a kai, amma inuwa yake so, ya san akwai rana. To mutum ya ce maka babu rana, ka san wannan shashatau ne, ba hankali. To tabbatuwar alqur'ani daga wajen Allah yake zuwa ya sallam ya fi ƙarfin a ce maka ga rana ga wanda yake da imani. Thumma minhu ma huwa qat'iyyud dalala, sai dai a cikin alqur'ani kuma akwai wanda manufarsa, abin da yake nusashewa, yake koya mana, ma'anarsa take nufi, akwai abin da yake qat'iyyu ad-dilala, shi ma maganar nan kai tsaye ne. Alga misali, aqimu sala. Duk musulmin arziki bai ce maka aqimu sala ba nan sallah ake nufi. Aqimu sala, ku tsaye da sallah. Sai ne ce maka a'a, ba salloli guda biyar ake nufi ba, wani sallah ce ta daban. Magana ɗaya ce, sallar da aka koya mana farkon takabbara da ruku'u da sujuda da karatun alqur'ani da tasbihi da tahmidi da kabbara da sallamewa, dama da hagu ko dama kawai, sallah kenan ita ake nufi. Wa atu zakka, ku ba da zakka, an san zakkan da ake nufi. Sai kana da dukiya ta kai nisabi, balaga alaiha alhawl, dukiyar nan mai nisaban nan ta kai shekara guda, za ka fitar. Idan kai manomi ne, ran da ka girbe nan za ka bayar. Wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu. Ka san zakka ake nufi, ba wai zakka ta tsafta ba, tunda daga lafazin zakka at-tafhir, tsarkakewa. Wa yuzakkikum ay yutahhirakum, yana tsarkake ku, ya fito da ku daga cikin kafirci zuwa imani, daga shirka zuwa tauhidi. Haka sallam yake sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan hukunce hukunce mana ya ce qat'iyyu dilala, ya ce minhu ma huwa dhanniyuha. To daga ce akwai wanda kuma zato ne, shine wannan sallan bai bayani akan sa, sahabbai bai su tambaya akai ba. Sannan da aka zo ana neman me ake nufi, aka kasa tantance menene hakikanin abin da ake nufi. To wannan shine zanniyu dilala.
Manufarsa ana zato haka ne. Ɗan ƙarin misali, al-huruful muqatta'a, alif lam mim, ha mim, alif lam mim sad, kaf ha ya ain sad, duk irin su huruful muqatta'a, me ma'anar su? In dai malamin tafsiri ne wanda ya san me yake, ba zai ce maka magana ɗaya akai ba. Wani malamin ma baya faɗa, zai ce Allahu a'lamu bi muradihi iyaha, mu ci gaba. Allah ne kada ya san me ake nufi da wannan, mu ci gaba, ba ɓata lokaci. Ko bai laifi ba wallahi. Wanda malamai ka ji maganganun da suka faɗa game da wannan harfan sun kai magana biyar ko shida, amma duk babu hujja, zanni yuhani, zato ne. Amma sunnatu, amma idan aka zo magana akan sunna, fal mutawatiratu minha, kaga wata sunnar da ta zo mutawatira, an sallam ya faɗi batu a cikin mala, cikin jama'a, ranar Juma'a ko ranar Idi ko ranar Arfa ko ranar hajjin bankwana, dubbai suna ji, suka ji abin da ya faɗa, kuma dubban nan suka naƙalto suka gaya wa sahabbai, abubuwan suka tabi'awa, tabi'a suka tabi'a, dubbai bayan dubbai. Wannan shine mutawatir. Yace wanda daga ciki qat'iyyus subut. Me qat'iyyus subut? Wannan hadisi tabbas ya tabbata daga jama'a sallallahu, to da ba sahabi ɗaya ne ba, sahabi 70, 80. Alal misali, hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya min ƙarya da gangan ne kuma sa wuta. Sahabbai fiye da 70 sun rawaito wannan hadisi. Kaga wa zaka tare ka ce shi ne ya ƙarya? Babu. Haka tabi'awa dubbai sun rawaito, tabi'in haka. To wannan tabbas qat'i subut, magana ɗaya babu ta biyu, gidigan an sallam ya faɗa. Sannan wa ghairul mutawatira, wacce ko ba mutawatira ba, wanda adadin su bai kai adadin tawatur ba. Me adadin tawatur? Shine wanda adadin da in ka gansu ba sa da ƙarya ba. Alaga misali, kan mutane 10, mutane 10 za a yi ba su cin hanci, musamman a wannan marar da abubuwa suke zafi, a ba mutum shago, a ba shi mota, a gina masa gida, a ba shi amarya, sai juye, sai a yi ƙarya kaɗan, sai a juye, sannan a tuba. Su 10, 20 za su iya, amma 30 ba zai yi ba. Wani malami ke gaya cewa ai a 10 ma ba zai a ce duk su haɗa a bisa wannan ra'ayi, ko nawa za a ba. Amma adadin da ake ganin zai yiwu a samu mutane su irin wannan, mutum uku. To haka hadisin da yake mutum uku sun rawaito ko mutum ɗaya, malaka ke cewa wa ghairu mutawatir zanni subut, shine wanda tabbatar da sallam ya faɗe shi akwai zato a kansa, ba zato ne na inkari ba, sai dai abin da ake nufi a nan, Annabi sallam ya faɗe shi ko bai faɗe shi ba. To da tsoron sahabin zai iya ƙarya ko tabi'i ya ƙarya ko ya kuskure, suka ce to ai sahabi baya ƙarya, to tabi'i zai yi kuskure, sai tabi'i zai kuskure, wanda ga bayan zai yi kuskure, to wannan kuskuren da zai iya afkuwa, suka ce zanni su fi tafsilihi, wajen bayanin abin da yake cikin sa. Wa in kana qat'iyyan fi jumlatihi, duk da cewa hadisin gundarinsa da wajen Annabi sallam, malam ce qat'iyyun ne, magana ce ke da daga wajen Annabi. Saboda me? An bi salsalarsa, an bi wanda suka rawaito, an duba adalcinsu, adalarsu, an duba ƙarfin haddarsu da mutuncinsu, babu aibi tare da su. To tunda babu aibi, wannan magana daga wajen Annabi sallam ne. Kasance a yanzu za ka iya ganin labarai daga social media, kai baka san kamfanin da suka yi ba. Wani ɗan uwa yana yin program, sai gidan wata TV ta ce tana sa karatunsa a azumi, ta sa karatunsa, to haka zai biya 200,000 ko 150,000. Shi mutumin nan bai taɓa gani ba. Da aka yi bincike sai aka gane gidan TV ma ba ta garin su. Shi mai kan tifin kanta yana Kamaru, shi wanda ya bugo masa yana Nijar.
Za su ba da akawun ne aika musu. Da Allah za ka aika da wannan kuɗin? Kaga wannan akwai shakka a ciki, zanniyin subut, babu tabbaci a ciki, ana buƙatar haƙiƙa. Amma hadisin ma'aikin sallam akwai tabbaci, ya inganta. Alga misali hadisin Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musaddad قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة عن أنس. Wannan silsila ce ta masu rawaito hadisi wanda babu shakka akan su, babu tantama. Anas daga wa? Daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. In su kare suka rawaito hadisin bai kai mutawatiri ba, a hadde jumlarsa sallam ya faɗe shi. To tunda jumlarsa annabi sallam ya faɗe shi, babu matsala akan sa. Qat'iyyan fi jumlati wa martabatun dhanniyya thubut, kuma matsayi na abin da ake shakka, ake zato game da tabbatar da shi, fi nau'aihi, a cikin nau'insa, ya ce qat'iyyud dilala. Shi ma za a iya samun manufar hadisin a tabbatar da ita, ko kuma a samu akasin haka, a samu zanniyyud dilala. Me qat'iyyud dilala? Shine a samu hadisi ya fito fili, dan karanta, ka karanta, mu karanta, na faɗa abin da ka faɗa, kai ma ka faɗa abin da na faɗa, mu faɗa abin da muka faɗa gaba ki duk ma'ana ita ce, ba wanda zai faɗi kishiyar abin da muka faɗa. Har sai mu hadisi yana nuna akan kaza, yana nusar da mu zuwa kaza, ma'ana hadisin nan kaza, umarninsa kaza, duk mun haɗu, babu shakka a ciki. To akwai kuma zanniyuha, wanda wata kalma ce kai fahimtar ka daban, ne fahimta ta daban, ko ni ban san ta ba, sai ka ce ai kana ganin wannan kalma ma'anar ta kaza, wace a'a, shi na ganin ma'anar kalmar nan kaza, ya ce zanniyu dilala, manufarta akwai zato a ciki. Kuma akwai hadisai da dama a sallam da ya ba da umarni, Allah ga misali, kada ɗayan ku ya sallar la'asar sai Bani Qurayza. Wannan jumla ce muhtamala, ta ƙunshi abubuwa kala kala, tana da ma'ana guda biyu. Sahabbai sai ga maganar akwai zanniyun a ciki, akwai zato a ciki. Suna tafiya lokacin sallah asar yayi, suka ce a lokacin sallah kuma a wuce, ai kamata mai sallah, malam imanin limanci, suka kabara suka sai suka ce a sannan ce kada ku sallar la'asar sai kun je Bani Qurayza, haka dai da za a yi mu ji. Kaga wannan zanniyu dalala ke, yadda ka fahimta daban, yadda na fahimta daban. To bai kamata a yi rikici a irin wannan zanniyu dalala. Amma abin da yake qat'iyyud dilala ma'anarsa ɗaya, ka faɗa na faɗa, sai kuma daga baya na zo ce a ba haka ba ne, wannan na yi tamarrudi, na yi abin da ba su. Yace ya ce ba da martabati qat'i thubuti bi nau'i. Yace haka wannan zai zo bayan martaba ta qat'i thubut, abin da ya zo gidigan wajen tabbatuwa da nau'in sa guda biyu. Yace qat'i dilala wa dhanniha, haka shi ma abin da yake zuwansa da tabbacinsa magana ce gidigan, kuma haka abin da yake manufarsa da abin da ke nusantarwa shi ma magana ce gidigal ko kuma zato ne a ciki. Yace wa minha kanat martabatu sunna ba'da martabati alkitab. Yace a nan ne fa martabar sunna ta koma martaba ta biyu bacin alqur'ani. Saboda da ya kasance a martabar sunna da a samu wato zanniyud dilala da qat'iyyud ad-dilala a ciki, sannan kuma a same ta ba ta ɗaya ba sau biyu ba, to wannan sai ta jawo an mai da martaba alqur'ani sama ko martaba sunna tana ƙasa. Yace wa aidan kuma wannan fa inna sunnata imma an takuna bayanan lil kitab. Yace sannan abu na biyu wanda za ka gane martabar sunna da qur'ani shine imma sunna ta zama bayani ne take ga wanda littafi alqur'ani, aw ziyadatan alaihi, sura biyu, ko kuma ƙari a kansa. Yace fa in kanat bayanan, in ta kasance bayani ne, fa yake i'tibari bil martabati thani. Idan ya kasance bayani ne, sunna tana bayanin alqur'ani, to sai a ce a nan sunna take a martaba ta biyu, a mataki na biyu, qur'ani shine a martaba ta ɗaya, saboda sunna tana bayanin sa. Malaci bi itibari Fi i'tibari bil martabati thaniyati ala al mubayyan, fa inna an-nass al asliya, kaga nassi na asali, asasun shine ginshiki ko madogara, wa tafsiru, kaga tafsiri kuma bina'an alaihi, shi kuma gina akai. In ka zo yin tafsiri, me za ka fassara? Nassin Alqur'ani ko littafin da muke fassarawa, wanne ne asali? Magana ta ce da nake fassara asali, ko asalin abin da malam ya rubuta? Asali shine abin da malam ya rubuta, shine asali. Sannan ni magana ta da na faɗa sai ta biyo baya. To haka idan sunna ta tana bayanin Alqur'ani, wanne ne farko? Qur'ani ne a gaba. Suna take bayani game da Alqur'ani da wannan bayani sai ta zama ita ce a mataki na biyu. Shine abin da malam ke so ga mana. Wa in kana ziyaratan, ko da ya kasance ƙari ne, fa hiya ghairu mu'tabara, wace a nan ba za a kula da ita ba, za a kalle ta ba, illa ba'da Allah tujad fil kitabi, sai ya kasance babu wannan bayani a cikin Alqur'ani. Wa zalika dalilu ala taqaddumi i'tibar alkitab, ya ce wanda dalili a bisa lallai kula da Alqur'ani da saka yashi wajen tabbatar da nasi, to Qur'ani shine farko, sannan a tabbatar da su. Za mu ci gaba? Ba mu dan ci gaba ko? Yace hada ma yadullu alaihi an-nazaru al-aqli, ya ce wannan shine wanda tunani da ƙwaƙwalwa da hankali suke tabbatar mana. Wa qad ta'ayyada dhalika bi jumlatin min al-akhbar wal athar, lalle an samu wasu labarai da athar sun tabbatar da wanda sun ƙarfafa wannan batu da muka ambata. To da abu ne na amfani da hankali akan magana, wato zanniyar subut da kuma qat'iyyud dalala da kuma wato qat'iyyud subut, qat'iyyud dalala, zanniyud dalala, zanniyud subut, duk wannan bayanan na amfani da hankali ne. Malam zai ba misali, yake cewa min zalika hadith Mu'az, daga ci akwai hadisin Mu'az bin Jabal alladhi akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Asalin ce masa kaifa taqdi idza arada laka qada'u, ya ce ya zaka yi hukunci idan alƙalanci ya zo maka? Asalin ake tambaya shi, ake tambaya Mu'az ne lokacin tuwa ya zuwa ƙasar Yaman, wato da me zaka yi hukunci idan alƙalanci ya zo maka? Ƙala ya ce bi kitabillah, da littafin Allah. Bai ce bi sunna ba ko bil hadith, ya ce bi kitabillah. Sallam ya bi shi, ya ce qala fa in lam tajid, in muka samu Qur'ani ba, ce qala bi sunnati rasulillah. Wato sahabbai ashe sun san sunnar Rasulullah, kuma sun san akwai mace tsakanin kitabillah da sunnat rasulillah, sun san akwai mace. Qala ce fa in lam tajid, in baka samu wayannan guda biyu ba, ba kitabillah ba sunnat rasulullah, qala ce ajtahidu ra'yi, sai ne ijtihadi da ra'ayina. Asalin ce masa alhamdulillah da Allah ya datar da ɗan saƙon ɗan saƙon Allah akan abin da ɗan saƙon Allah yake so. To amma hadisin bai inganta ba, akwai maganin malamai a kansa, kan da malamai ke faɗa a ƙasa, ya ce akhrajahu Abu Dawud, Tirmidhi, wa qala, yake cewa laysa isnaduhu indi bi muttasil, inji Imam Tirmidhi. Shi a ganin sa isnadin hadisin ba haɗaɗɗe ba ne, akwai yankiya, da hadisin da ke akwai yankiya wajen masu rawaitowa, bai inganta ba. Wa qad Aqaba Ibn al-Arabi bi qawli, Ibn al-Arabi sai kawo bayaninsa a cikin wannan bayanin, ya ce huwa hadithun mashhur, hadisi ne ya shahara. Na'am, ya shahara, to amma in bai inganta ba, wasu malamai ba sa kallon sa. Ka duba Sharh Ibn al-Arabi, mujallal na 6, shafi na 69. Wa mimma kataba Umar ila Shuraih al-Qadi, akan wannan za mu tsaya. Daga cikin abin da sai na Umar ya rubuta wa Shuraih al-Qadi, ya ce idza ataka amrun, idan wani al'amari ya zo maka, faqdi bima fi kitabillah, kai hukunci da abin da ke cikin littafin Allah, shine Alqur'ani. Fa in ataka bima laysa fi kitabillah, in wani abu zo maka abin nan babu amsar sa cikin Alqur'ani, littafin Allah, faqdi bima sanna fihi Rasulullah, kai alƙalanci da abin da sallam ya sunnanta, wato sunna na sallam, zuwa ƙarshen magana da ya faɗa. Wa fi riwayatin anhu, daga wata riwaya da gare shi, idza wajadta shay'an, in ka samu wani abu fi kitabillah, cikin littafin Allah, faqdi bihi, kai hukunci da shi, wala taltafit ila ghairi, kar ka wawe komai, kawai nemi Alqur'ani, kar ka wawe komai. Wa qad bayyana al-murad, ya bayyana wani me yake nufi min hada, game da wannan, fi riwayat ukhra, a riwaya da aka rubuta daga gare shi, tace unzur, sai na Umar yake ga masa unzur, ka duba, ma ta bayyana laka fi kitabillah, abin da ya bayyana gare ka a cikin littafin Allah, wala tas'al anhu ahadan. In ka gane to da sahabi yake magana, a tabi yake magana, tace in ka fahimta haka ne, to kar ka tambayi kowa.
Wa ma lam yatabayyan lak, amma abin da baka gane na alqur'ani, fi kitabillah, cikin kitabin Allah, fattabi fihi sunnat rasulillah, lalle ka bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ashe wannan asar da aka kawo guda uku suna tabbatarwa daidain sahaba, abin da sahabbai suka saba yi shine farkon neman hukunci a ina ake samun sa? A Qur'ani. In babu, sai su koma sunnan ma'aiki sallallahu. Ashe wannan shine al'adar sahabbai, shine al'adar salafus salih, magabata na ƙwarai. Ba a san aqidar alqur'ani ba sai daga wajen khawarij. Ballantana wanda suke ra'ayin qala qatu suke fassara Qur'ani da shi. Wa ru'ya an ibn Mas'ud, an kawo daga Ibn Mas'ud, man urida lahu minkum qada'u, duk wanda hukunci na alƙalanci ya zo masa, bima fi kitabillahi, da wani cikin kitabin Allah, fa in ja'ahu ma laysa fi kitabillah, in ya zo masa da cikin abin da ba cikin alqur'ani, wa kana rasulullahi sallam qala bihi, amma sai ga sallam shi ya faɗe shi, bi ma'ana ya aiki shi. To wannan shine inda nake gani mu tsaya nan ko mu ci gaba malam, mu ƙarasa, lokaci yayi. To tayyib, za mu tsaya nan, za mu ɗora sati mai zuwa, za mu ji hujjoji da malam zai kawo wajen bambance hukunci da alkur'ani, bambance hukunci da sunna, da kuma yadda aka ƙara ce magana akan hadisin da makaranta na Mu'az insha Allah. Dan tsare inda akwai tambaya da ko biyu sai. Alaikum salam. Eh, Qur'ani yana da asma, yana da sunaye. Ana kiransa alwahi, ana kiransa alfurqan, ana kiransa an-nur, ana kiransa at-tanzil, sai ana kiransa al-hikma, ana kiransa siratullahi al-mustaqim. Duk yana da sunaye da yawa. Wasu sun ƙirga ya kai 30 sunan alqur'ani. Wasu alqur'ani suka zo kuma a cikin sunna, wasu kuma sun kalli siffar alqur'ani suka ambata. Daga ce akwai kitabullah ko alkitab, duk akwai alhuda, duk sunansa ne. Yana da suna da yawa. Na'am, sahihi ne. Na'am, Qur'ani zai ceto. Na'am. Saboda Qur'ani hujjatun laka aw alayka. An suna faɗa. Qur'ani da hujja gare ka. Wato in kai ba abin da yake yi ko abin da ya zo da shi zai zama hujja gare ka, dace. Zai zama ka hujja. Kaga na gobe kiyama ce wani ya karanta ni ya aiki ne. Ko kuma alaika, ko a kanka, mutum baya aiki da Qur'ani amma yana karanta. Ko kuma ya ƙi inda za a masa bayanin Alqur'ani ya gane addini, sai Qur'ani ce wannan ya kaurace mu. Allah ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishan danka. Wanda shi da wani baya zuwa wajen majalisin Qur'ani, baya zuwa jin karatun Alqur'ani, baya zuwa ya ƙara ilimi na Alqur'ani. Wani zai faɗa. Sannan an sallam ya ba mu labari ranar gobe kiyama, Suratul Baqara da Aliman za su zo kamar irin tsuntsayen nan masu fuka-fukai haka, za su tattaro wanda suka haddace kuma su karanta, za su zo tuta su ja masu karanta zuwa aljanna. Kaga Qur'ani ya ja mu shiga aljanna, ya ce mu kaga ta yi ba mu shiga aljanna ba sai ta hanyar mu. Sannan Alqur'ani zai ci mai karanta shi ta hanyar me zai ƙara masa lada. Idan ladansa na duniya da 30 ne cikin 100, amma yana kanta Alqur'ani a duniya kullum, kanta Alqur'ani kullum, sai kanta Alqur'ani kullum, al'adarsa har ya mutu. Sai Allah ya ce masa, ya kai mai kanta Alqur'ani, tashi ka kanta Alqur'ani kamar yadda kake karanta shi a duniya. Hakika ƙarshen darajar da Allah zai baka, matsayinka na aljanna a ayar da ka tsaya. Sai muke ta karantawa ana ƙara masa lada 31, 35, 30, 40, 40 da kaza, 50, 60, 70, yana tsayawa sai a tsaya. Alƙur'ani ya cece shi daga martaba ta 30 zuwa ina? Ta 70 misali. To Qur'ani na ceto, yasa ake so ya danganta ga ƙwaƙwalwar mutum. Ne ƙwaƙwalwa ta ba zan iya haddace Qur'ani. Me zan iya haddace? Sura ɗaya. To haddace, sai na haddace sura ɗaya. In je na san ma'anarta. To bai halatta ba na haddace Qur'ani ban san ma'anarsa ba. Sai dai in zai don wahala, to sai ka haddace inda za ka iya. Sabai sun kasance ba sa ƙara hadda Qur'ani sai sun karanta Qur'ani, sun iya karanta shi, sun aiki da shi, sannan su ƙara.
To mutum in yi wannan, insha Allah ya samu abin da ake. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Na'am. Mene? Jahabiza. Jahabiza jam'u jihbiz. Jihbiz shine wato duk wani babba ƙwararre. Idan dai kalmar na faɗi kalmar ne magana ta? To jahabiza jam'u jihbiz, wato a ce garnaƙaƙi. Shi ma garnaƙaƙi larabci ne. Garaniq. Sakuta suka ce garnaƙaƙi. To jihbiz wato babban ƙwararren mai ilimi mai kaza. Sai tambayar ta farko, tabbas Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki alƙawarin kare alƙur'ani da sunna. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu ne muka saukar da zikir alqur'ani wa inna lahu lahafizun. Mu ne za mu kare azzikir. To me yasa aka ce akwai sunna a ciki? Saboda qur'ani babu shi in babu sunna. In babu sunna ba qur'ani, in ba qur'ani babu sunna. Tare suke tafiya. Mutum tare suke tafiya, to kaga lallai da Allah ya kare alqur'ani ya kare sunna. Kuma za mu gane cewa lallai Allah ya kare sunna. Yanzu za mu ga Allah ya tabbatar masa da wato mahaddatan da suka kare sunna. Haddata da aka dinga yi, sannan ana fayyace abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Aka dinga rubuce-rubuce don kare sunnan nan. Aka fito da ilimin jarh wa ta'dil, ilimin gane ma waye rawi na hakika, waye ba rawi na hakika ba. To haka duk wannan alama ce Allah kare alqur'ani ya kare sunna. Kamar yadda alqur'ani inda mutum zai rubuta alqur'ani ya canza wasali, za a gane ba daidai ba ne. Za a gane ba daidai ba ne. To haka ma sunna, ba wata sunna wanda ba a aiki akan ta ba. Ba wata sunna zaka ce wani hadisi ne sabo, ba malamin da ya hukunci akan sa, ƙarya kake, sai dai in baka karanta ba. Imma a ce masa sahihi ne ingantacce, ko a ce masa hasan ne kyakkyawan hadisi ne, ko a ce maka da'ifi ne mai rauni, ko a ce maka kago shi aka yi na ƙarya. Duk Qur'anan, duk hadisan duniya babu wanda malamai ba su hukunci akan sa. To haka tunda Allah ya yassare wa jama'a wanda su haddace hadisai dubu kaza a kullum kamar tebur koda, tunda encyclopedia na hadisin ma'aikatan sallah, Allah ya ba su wannan damar wanda da a tarihi ba a taɓa jin wanda suka haddace abu mai irin wannan ba. Kaga Allah ya ɗauki nauyin kiyaye sunna. Kuna ga yadda ake tafiya da hidimar sunna, za ga har musabaka ake, gasar haddace Qur'ani da azumi, haddace hadisi da azumi, hadisi 50, hadisi 100, hadisi 200, a ba da kyauta. Duk hanya ce ta kare sunna ma'aikatan sallah. A samu malamai suna jajircewa lallai kai aiki da sunna, lallai kai aiki da hadisi ma'aikatan sallah. Har suke cewa in ka ga sunna aiki da ita dan kar ka manta aiki, kana so kar ka manta hadisi, yi aiki da shi. Yin aiki da sunna, aiki da hadisi, ka toshe hanyar bid'a da son zuciya da ɓata addini. In ka daina aiki da sunna, ka buɗe ƙofar bid'a, ka buɗe ƙofar sharri, ka buɗe ƙofar wasa da addini. Saboda sunna ita ce asali. Daga wajen wa take? Da wajen Muhammadu Rasulullah. Sai zo da addinin musulunci, zo da alqur'ani. Maganar ta fita kowa, banda ta Allah. Ba ta Allah sai tasa. To a je komai riƙe su. Idan ka riƙe su, insha Allah mutum ya samu tabarkin da ake so, an samu abin da ake so insha Allah. Na'am. Ina jin a kashe fitilar masallacin matan nan, ba su me take yi ba. Na'am. Na'am, dama shi suka ce su ne zanniyud dalala. Wato manufarsu abin zato ne. Eh, babu tabbaci. Alif lam mim me ma'anarta? Ma'ana kala kala. Wani suka ce wannan harfai su ne harfan da Allah tabaraka ta'ala ya magana su a cikin Alƙur'ani. To saboda haka idan kuna tantama Qur'ani maganar Annabi ce shi ya alqur'ani ko ya faɗi alqur'ani, to ku haɗa harafan ku yi qur'ani irin. Wasu kuma suna ganin wannan harafai wato kamar symbols ne da suke ba da wasu ma'anoni. Zaka suna haɗa alif lamim, alif nawa ne suka zo a bayan bakara, da lamun nawa da mimun da nawa ne suka zo bayan bakara. Symbols ne suke represent ɗin wani abu na sirri. Zaka akwai malaman da suke da wannan ma'ana. To sannan wasu suka ce wannan al-huruf al-muqatta'a ma'anarsu wato sunayen Allah ne, amma duba hujja sai ya zama zanniyu dalala, kama kama ne, babu hujja akai. To irin wannan bai kamata a yi rikici akai ba, a ce dole kaza ne. Wannan ba hadisi ya tabbatar, maganan malamai ne, maganan mufassirin. To haka maganan ma a ce a kawo hadisi bai taso ba. To idan ka ce hadisi, ba wanda zai magana a cikin hadisi sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kadai zai magana a hadisi. To duk wata magana ba ta annabi ba sun ta asar, sun ta asar. Amma duk hadisi an sallam ya faɗe shi ya inganta, ya ce alhadith aw sunna insha Allah. Barakallahu fi. Na'am. Za su bambance ne? Shi lafazin jihbiz ko jahabiza lafazin na larabci da yake bayani game da halayya ta wasu mutane. Ba yana nufin cewa za a yi samun jihbiz a ɓangaren boko, ba sai musulunci ba, rayuwa. Amma jahabiza wato waɗanda suka ƙware suka san wannan ɓangaren nan, wanda za a iya koma gare su a ji fa'idoji daga gare su, to za a iya samun su a ko'ina. To idan ka sanya su a cikin hadisi, tabbas su ne ƙwararru a cikin ilimin hadisi. In ka sanya su a ilimin fiqh da usul fiqh, su ne ƙwararru a nan. In ka sanya su a cikin lugha, su ne kat a harkar lugha insha Allah. Jazakallahu khair. Lokaci yayi? To barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.